بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. Zama na biyu akan wannan huduba ta farko ta Nahjul Balaga. Nahjul Balaga wanda muka ce littafin Sirri wanda yake kunshe da manya-manyan hudubobi da yake zama muku daga wannan cibiya tamu ta Haidar Santa da kuma Hauzatul Mustapha. Imam Ali ya nuna yabo ga Ubangiji, sai dai wannan yabo ɗin bai yi wa ɗan adam ya yinsa, saboda halittun Ubangiji ni'imominsa ba su da iyaka. Sannan ya yi mana nuni da sifar Ubangiji ta cewa tunda ba shi da zaman, ba shi da mudda, shi kuma ba shi da waje, ba shi da iyaka, shi kuma ɗan adam yana riskar abin da yake da iyaka ne ko waje ko zaman, don haka ba zai yi ba mu riski Ubangiji. Daga nan ne Imam Ali ya yi nuni ga halittarsa, halittar da Ubangiji ya yi, yana cewa fataral khala'ika bi qudrati, ya kagi, ya tsaga halittu da ikonsa. Ubangiji da ikonsa ya mana halittu, Ubangiji da ikonsa ya halitta, saboda shi yana da ƙudura maras iyaka. Idan ya ce da abu ya kasance, sai ya kasance. Na'am, cewarsa ya kasance ba da harshe irin namu ba. Idan Ubangiji ya so, an gama. In yi mashi'arsa, ya yi ƙaza'insa, ya yi ƙadar ɗinsa, ya yi ƙaza'insa, ya yi imda'insa, ya yi irada. Mana idan ya so a duniyar ilimi da saninsa, ya kuma sanya ya kasance, ya kuma hukumta abin ya kasance, ya kuma zartar ya kasance, ya kuma nufi ya kasance a wannan samuwa, automatically kai tsaye za mu ga abin ya samu, babu wani jinkiri, bai isa ba, dole ya samu. Ya yi halitta da wannan ƙudura ta maras iyaka, ya kuma yaɗa iska da rahamarsa. Wannan sharar riyaha bi rahmatihi, iska ce kala-kala. Akwai wacce za ta ba mu lafiya, akwai wacce za ta ba shuke-shuke lafiya, akwai wacce za ta ba ƙasa lafiya, akwai wacce za ta zamanto ta azaba ce, akwai wacce za ta zamanto ta rahama ce, akwai wacce za ta zamanto ta ni'ima ce, akwai wacce za ta kasance ta wahala ce. Haka Allah ya yi su, yake kuma hukunta samammu da su a wannan duniya tamu ta samammu masu jiki. Wa wattada bis sukhuri maidana ardihi, wattada, afwan, wattada bis sukhuri maidana ardihi, ya kuma kafe motsin wannan ƙasa da manya-manyan duwatsu, mountains, manya-manyan duwatsu. Don ba haka ba wannan ƙasa sai ta tarwatse, sai ta girgije da mutane. To a nan a wannan waje ya yi nuni ga cewa Ubangiji wanda ba ma iya kaiwa ƙarshen godiyarsa, ba ma iya gano nimominsa, ba wannan ba ma, ba ma iya riskarsa, ba ma iya ganinsa, faufau ba za mu ga Ubangiji ba har abada. Duk inda mutum yake a duniya ne, a barzahu ne, a lahira ne, a aljanna ne, a wuta ne, zai mu'amala da mutum ɗan uwansa ne a matsayin jagora. Duk inda yake mutum zai gani ɗan uwansa a matsayin jagoransa. Kuma wannan mutumin a lahira Allah zai ba shi ƙudura, zai sarrafa masa mala'iku da umarninsa za su yi komai. Wannan kuma duk da izinin Ubangiji. Akwai jahilci wani ya ɗauka Ubangiji zai zo da ɗan gwado da kuma mayafi na jiji da kai da na takama, da silifa biyu wanda suke na zinare, da kuma gashi wanda yake nannaɗaɗɗe, da kuma abin nan shabul amrad. Wannan ruwayoyi da suka zo suna sifanta Ubangiji da wannan, Ubangiji ya barranta daga waɗannan sifofi. Ubangijinmu ba jiki ba ne, ba shi da iyaka, baya karɓar gani har abada, ta tudurkul absar. Bayan wannan ne sai ya fara bayanin idan mutum yana so ya zamanto mai addini, mai imani, ya zai.
Menene zai yi? Da farko sai ya gyara tunaninsa game da Ubangiji, sannan ayyukansa su gyaru. Bayan da za a yi mutum ya jahilci Ubangiji sannan kuma yin ayyuka masu kirki, ba zai yi ba. A daidai lokacin da wannan ya yi 419, ya yaudar mutane, suka tura masa kuɗi ta banki, ya ɓoye wannan kuɗin ya gudu da su, bai san Ubangiji ba. Da ya san Ubangiji zai kama shi, da bai yi ba. Da yana jin tsoron Ubangiji cewa lallai akwai ranar da zai tashe shi, da bai yi ba. Da ya san in ya saci dukiyar gwamnati, ya saci dukiyar al'umma, ya saci dukiyar mutane, ya ci amanarsu, ya yi musu ƙarya, ya yi musu ƙazafi, da bai yi ba. Kai, da ya san cewa ba zai iya wa Allah wayo ba, bai san Ubangiji ba. Da ya san Ubangiji, da ya san cewa ba zai iya wa Allah wayo ba. Da yawa ma ga malamai masu kiran kansu malamai, Allah haƙiƙa jahilai ne na al'umma, ba malaman al'umma ba. Da yawa muka ga sarrai ƙarra a cikin maganganunsu. Kuma daga yawa in ka keɓe da su, kai magana da su, za ka iya sanya su dole su yi furuci da gaskiya, amma sun ɓoye. Da yawa sun san wilayar Ali tana kansu, amma duk yanda za su yi su yi gaba da ita saboda kada su ɓata abincinsu na duniya ko abin da suka gada na tunani, sai sun yi. Zaka sun sani, ko kuma su ji ƙoƙarin jirkita ma'anar ita wannan kalma domin su cimma hadafinsu. Wani yana yi don duniyarsa, wani yana yi ne don ba zai iya barin abin da ya nutsu da shi ba, haka nan kawai. Amma barin Ubangiji da wannan, ran lahira zai tambaye shi, ka yi kaza, ka ce kaza, ka faɗi kaza, ka halakar da mutane kaza. Awwal addini ma'rifatu, farkon addini shine mu san Ubangiji. Wa kama li ma'rifatuhu at-tasdiqu bi, kamalar sanin Ubangiji gaskatawa da shi, ka yadda cewa akwai shi. Wa kamalu tasdiqi bihi tauhiduhu, kamalar gasgata akwai Ubangiji shine ka kadaita shi. Bayan ka yadda akwai shi, ka kadaita shi. Shi kadai ne a sifofinsa, shi kadai ne a ayyukansa, shi kadai ne a bautawa, shi kadai ne a rububiyya, tafiyarwa. Wannan baya kore ya sahare abubuwa daban-daban, amma bizzat nasa ne, bil ard bittaba ya hore wasu, kamar bauta, biyayya bizzat na Ubangiji ne, amma bil arad ya ci abi manzon Allah taba'an ga zatinsa, ai biyayya ga zatinsa, biyayya ta hanyar biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa. Manzon Allah kuma ya ce in za ku bi ni, ku bi Ahlul Bait, kuma ya ce su mutum 12 ne. So da haka wayannan mutum 12 da manzon Allah ya ayyana, biyayya kan gare su ta zama bittaba, bi ga biyayyan manzon Allah. Wa kamalu tasdiqi bihi tauhiduhu, wa kamalu tauhidihi al-ikhlasu lah, kamalar tauhidi ta Ubangiji ikhlasi. Wannan ikhlasi din ikhlasi ne falsafi. Na'am, daga ciki akwai ikhlasi akhlaqi, mana tsintsa komai bittaba, bilzat wa bil istiqlal na Ubangiji ne. Amma bittaba wa bil ar zai iya yiwa wannan jahili da yake cewa baya buƙatar taimakon manzon Allah, bakin jahili, ya ɗauka wannan shine tauhidi. Kana buƙatar taimakon manzon Allah, amma taimakon manzon Allah bittaba ne wa bil arad. Taimakon Ubangiji bizzat ne wa bil istiqlal. Ubangiji ne ya sanya wannan ƙudura ga manzon Allah, ba ana cewa manzon Allah ya sani ne bizzat. Wayannan da ake kiransu malaman al'umma, a bisa haƙiƙa jahilan al'umma ne, sun ɗauka ilimi ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako, amma bizzat wa bil istiqlal. Amma muna iya neman taimako, kana neman taimako har na matarka ta dafa abinci ta taimake ka, mai dafa maka shayi ya taimake ka, mai ɗinka maka tufafi ya taimake ka, mai tura maka mota in ta lalace, mai gyara maka, mai maka kwaba ya taimake ka, mai maka gado ya taimake ka. Balantana manzon Allah da yake taimakon ka ruhiyan. Za mu zo wajen wilaya ta kauniya ta manzon Allah. Wayannan za su rena kansu a lokacin, za su fahimci ba su ma san manzon Allah ba, ba su ma san addini ba. Amma jahilan 'yan siyasa sun ɗauke su malamai, jahilan al'umma sun ɗauke su malamai, an ba su kwakwale suna zuba shirmen da suka ga dama. Saboda haka kamalat tauhidi ikhlasi lahu, Za mu dakata a nan saboda ya zamanto mun bar mai sauraro ya buƙaci tunani akan wannan lamura, ya kuma gabatar da tambayoyinsa ta wannan shafi namu mai albarka. Kada ku manta da subscribing ga wannan shafi namu na YouTube ko liking ga shafinmu na Facebook da sauransu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad.